Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirinmu na kasuwancin zamani, wanda muke tattaunawa da mutane daban-daban, musamman ma waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, musamman ma abin da ya shafi harkoki na kasuwanci da kuma gwagwarmaya na sana'o'i daban-daban da ake gudanarwa. A daidai wannan gaba, wannan shirin namu ya karɓi wato bakuncin Sani Ahmad Zangina, wanda ɗan jarida ne, ɗan kasuwa kuma mai fafutuka har ma da siyasa daban-daban a nan Najeriya, wanda shine a daidai wannan gaba za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi rayuwarsa da kuma abubuwan da suka shafi kasuwanci ko kuma sana'o'i daban-daban da yake gudanarwa. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon wannan shirin namu.
Domin tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar mu ta shafukanmu kamar haka: www.tozalionline.com ko kuma tozalimagazine@gmail.com ko a shafinmu na Facebook @tozalimagazine, sai kuma shafinmu na Instagram @tozalitv. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 08166320145 ko kuma 09049241010. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu kuwa za mu shiga cikin shirin. Sani Ahmad Zangina, ni da masu kallo da masu sauraro, da farko dai za mu so mu ji dan takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah. Ma sauraro, assalamu alaikum, ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda ka faɗa, sunana Sani Ahmad Zangina. Kuma mazauni ne a ƙaramar hukumar Karu da ke jihar Nasarawa. Sannan kuma kamar yadda kowa sani ne, haifaffen Daura ne, ƙaramar hukumar Daura, ƙauyen da ake cewa Bojo da ke jihar Katsina. Insha Allah. So a taƙaice dai wannan shine ina ga background ɓangaren maganan indigenship. Sai kuma yanayin karatu dai an ɗan fara daga primary, an yi primary a nan jihar Nasarawa, an je kuma secondary a Katsina. Duk wanda ya san Katsina ya san ATC.
ATC.
Yawwa, so ATC ne, amma lokacin ana kiranta Sir Usman Nagogo College of Arabic and Islamic Studies. So bayan an kammala kuma aka ɗan taho dai aka fara ɗan Fafatawa.
fafutuka.
Daga baya kuma aka sake koma makarantar da ake kira, ita ce kamar First Islamic University a Najeriya. Ana kiranta yanzu Alƙalam University. So daga nan kuma aka kammala, aka dawo aka je bautan ƙasa Taraba, aka dawo Nasarawa aka kammala. To, daga nan dai an ci gaba da dai gwagwarmaya kafin nan aka zo aka ɗan faɗaɗa karatun zuwa Maraɗin jamhuriyar Nijar. Aka je aka karanta Shari'a and Common Law, aka kuma dawo. So aka kuma ɓangaren jarida ita ma dai nan an lallaba an samu postgraduate diploma a mass communication.
Masha Allah.
So kuma yanzu maganar da muke da kai ina master's degree a mass communication a jihar Nasarawa.
Masha
So ina ga dai a taƙaice dai wannan shi ne. Yauwa, insha Allah.
Na ji da farko ka ce Daura ka dawo Nasarawa. Me ya faru a wancan lokaci haka? Ko daman wasu 'yan wane da kai a Nasarawa ko kuma?
Eh, to, alhamdulillah, kamar yadda ka sani iyayenmu su suka zo da mu nan jihar Nasarawa. Mahaifina mutum ne wanda yana da almajirai irin na allo haka, yana yawo. So along the line har ya zo ya samu base tun daga Adamawa, irin daga Daura, irin wasu 'yan uwan nan an haife su a Adamawa ne, wani gari da ake kira Numan.
Numan.
Yawwa, daga nan kuma straight ya dawo Abuja. Yana zaune a nan Area 1. A nan har ya zo matsayin da Shine na'ibi na limamin shugaban ƙasa na wancan lokacin, Shagari, wanda a lokacin soja ne. Yawwa, so daga baya Shagari, Buhari ya zo taking over. A nan kuma shi ma dai sai ya ci gaba da limancin shi. So ana nan, Buhari shi ma bai daɗe ba, aka zo aka kifar da shi, Babangida ya zo. To zuwan Babangida, akwai wani ministansa wanda ake kira Mamman Batsa, wanda ina ga akwai ɗan takaddama da aka samu na yunkurin juyin mulki, wanda aka zarge shi daga baya. Ina ga shine ministan Abuja a wannan lokacin. Kuma Babangidan ya sa, ina ga a ƙarshe dai an same shi da laifi, wanda a lokacin kwata-kwata abin da ake zargin ya ba da gudunmuwa don a kifar da Babangidan, in ma hakan ne, ita ce ₦10,000.
10,000 kawai.
Abin da ake zargin sa kenan. To amma wannan dalilin dai ta sa bai tsira ba, haka aka kashe shi. To kaga wannan sha'ani ne na sojoji wanda su suka san kayan su, kuma da kaddara ta riga fata. To wannan ministan shi ne ya tura su mahaifinmu a koma a je a yi ainihin formal kuma karatu na boko. Wancan tunda karatu ne na Gargajiya, yawa, gargajiya, allo.
allo, addini.
To yanzu a je a modernizing abun. To shine ya aka nemi su koma, ina ga shine aka Arabic Teachers College da ke garin Kacha a jihar Niger. Can aka tura su, don da shi ma Mamman Batsa ɗin a ina ga ɗan Minan, ɗan Niger ɗin ne. Yawwa, so sai aka tura malamai can su je a yi karatu. To ka dai ji yanda gwagwarmaya dai ta taso. To ana wannan je ka damu dai, Allah ya kawo mu. Yawwa, dan ni ina ga a can ma aka yaye ni a Kacha ɗin.
Masha Allah. Akwai abubuwa da yawa, mun ga ka ɗan jarida, mun gan ka ɗan siyasa, mun gan ka gwagwarmaya da yawa. Ya aka yi ka faɗa abubuwan nan ne haka?
To alhamdulillah, rayuwa a Najeriya ai baka buƙatar wani ya nuna maka hanyar da za ka bi ka rayu. Musamman Allah ya taimaka ka samu ka yi karatu, ka san hagu da damanka. Aka ce ka san at least ko da dai wani abu ne na ɓangaren addinin ka, ka san shi. Ɓangaren bokon ka, ka ɗan ƙoƙarin sanin wani abu. To ina ganin baka buƙatan wani ya zo ya baka labari cewa dole kana buƙatan ka zauna ne kai abu ɗaya domin ka samu ka rayu. Kana buƙatan a matsayinka na namiji ka tashi ka bubbuga. Domin kusan muka duba tarihi na gwagwarmayar rayuwa na magabatanmu, kusan duk haka aka yi ta bubbugawa. To kuma muka ga cewa bai kamata ka tsaya gwamnati ka ce dole
ita sai ta baka aiki ba.
So kaga wannan dalilin yasa Allah ya taimake mu muka kai inda muka kai yau. Allah ya sa ina tsammanin da haka ina ga waɗanda ke ayyuka daban-daban a ƙarƙashi na, zan iya ce maka ni ban ma san adadin su ba, amma na tabbatar dan mutum daga 100 abin da ya sama za a iya samu wanda
suke cin abinci a ƙarƙashin.
A ƙarƙashi. To
Masha Allah. Mu kalli abun da ya shafi fanni na sana'a. Wace sana'a ka fara, ya aka yi ka fara, sannan kuma wanne sana'o'i kake yanzu?
To sana'o'i suna da yawa, don kaga na yi ɗinki, ina ɗinki, kuma na zo na sai da wannan tumatir. Tumatiri wannan.
Harkar gwari kenan.
Harkar gwari. Na sai da rake, duk dai irin waɗannan sana'o'in su mangwaro. Duk ba ni gaskiya wani abin da har yanzu maganar da muke da kai ni ban ga wata sana'a da za a ce wannan
Za a samu ɗan taro da kwabo ba.
Wai wai ta yi ƙasan da ba zan iya yin ta ba. Gaskiya ni ban ganta ba. To amma yanzu inda na fi ƙarfi shine ɓangare guda biyu, daga ɓangaren jarida sai ɓangaren filaye da gidaje. Eh, Wannan shine yanzu main sana'a wanda zan iya cewa na fi ƙarfi ma akan dai ɓangaren filaye da gidajen. Yawwa, ina saya, ina sayarwa, wani zan gina ne in sayar. Yawwa, wani kuma zan saya ne kamar mai yawa sai a yanyanka a sayar ma jama'a. Kamar developer kenan. Yawwa, so wannan shine yanzu sana'an da zan ce mun riƙe muna ɗan bubbuga.
Mu kalli ita wannan sana'a da kake magana a kanta, ya take ita wannan sana'a ta filaye da sauransu da gidaje da sauransu, ya wannan sana'a take a wannan babban birnin tarayya?
To, alhamdulillah, sana'a ce wadda wato tsakanin da Allah sana'a ce wadda take da baibayi da ƙalubale kala-kala. Don ni in ka banni ma sai in ce maka sana'ar da tafi kowace wahala. To zan ce in ka shiga ɓangaren harkar filaye, to zan ce ma ka zo ƙarshe, ka zo bus stop. Eh, inda za a tsaya saboda tsaban wahalarta. Wa sana'a ce wadda mai baƙin jini dai na farko kenan. Yawwa. Na biyu kuma babu wanda al'umma suka fi amfana da su fiye da waɗannan masu harkar filaye.
Ga baƙin jini ga kuma
Haka.
To a ina baƙin jinin yake shiga?
To, baƙin jinin mostly kaga duk inda kaga harkan fili, musamman a ce wannan fili ne mai daraja, to za ka samu rikice-rikicen shi kuma ya yi yawa a wajen. Yes. Duk inda kaga ba a rikicin fili, to kuma za ka ga wuri ne wanda babu abu mai daraja a wurin. Yanda ka ga ana fama da ɓangaren siyasa. Ai duk zaɓe wani an tabbatar ba wai ya ci ba ne, amma haka nan ya kwata da ƙarfin tsiya ko kuma ya je kotu ya anshi. To, wannan matsalolin su ne, the same thing su ne suke applying.
Nasarar.
Ba ka bambance su. Ɗaya ne, babu da wani, ba fiye da wani bambanci. To shi ma ɓangaren filin mostly musamman nan Abuja ana fama. Uwa uba jihar Quite alright, akwai wannan matsalolin wanda darajar Abuja tana kusa da Nasarawa ya sa al'umma ana kusan on daily basis ana buƙatar filin.
Nasarawa.
Ana buƙatar shi. To wannan ke sa duk abin da ko ake neman shi, kowa ya tashi shi yake so. To sai ka same shi da rikici.
Dole. Sosai.
Eh, wannan shi ne sirrin gaskiya na.
Haka ne, a dangane da wannan sana'a akwai wani ya ji yanzu haka watakila yana da sha'awa ko kuma daman yana da niyyar fara sana'a na filaye. Menene, wace shawara za ka ba shi idan mutum ya ji kuma yana so zai fara?
Eh to, shawara kam da zan ba shi irin wannan, na farko dai kafin ka sa kuɗi kana da buƙatar bincike sosai. Ka gano menene wannan matsayin filin nan, shin an taɓa samun takaddama a kai ko ba a taɓa samun takaddama ba. Shin wace irin, you know, wani irin ma title yake da shi? Yana da takardun gwamnati ne ko a'a filin ma ba a ma taɓa sai da shi ba. Domin matsalolin da ake samu wani lokaci, za ka samu family guda ɗaya wanda suke da misali 'ya'ya kamar guda 10. Sai a samu ɗaya ya ware sai dai sai da Filin wanda kuma duka haƙƙi ne na mutum 10.
filin.
To in ya je ya ware ya sai da, kai kana ganin ka samu fili wurin waɗanda nasu ne na 'yan ƙasa ne wanda dama ba a taɓa sai da shi ba. To bayan wani ɗan lokaci kaɗan, to kana iya zuwa za ka fara saidawa, ka fara yanyanka ko kuma ka ma sayar ma wani, sai fitina ta tashi.
La hawla.
Yaya ce a ai lokacin da ka saya wurin wane ka saya kawai. Mu ba mu sani ba. To irin wannan matsalolin suna nan wanda sai mutum ya yi bincike, ya haɗa kan duka wanda yake da ruwa da tsaki. Domin a lokacin da mutum ɗaya yake so ya sai da fili, kai kuma wanda za ka saya ka kafa sai ka yi wancan binciken. To in dai ka matsa ka sa sharaɗi kafin ka ba da kuɗi kana buƙatar duka ahalin. To za ka ga a wannan lokacin yana iya zuwa ya haɗa kansu baki ɗaya. A zo a yi harkar cinikin, kowa kuma a sallame shi, kaga magana ya ƙare. Amma in aka samu lako-lako, ka nuna kamar a tunda wannan kawai ai ɗan ƙasa ne, ai magana ta ƙare ba matsala. To shi kenan sai ka ga Matsala ta biyo baya.
Sosai.
To wannan shi ne.
Bayan ƙalubale da kawai magana, wataƙila ba za a rasa nasarori ba, tunda in kaga ana sana'a wataƙila akwai nasarori da aka samu.
Gaskiya ne. To ai nasarar kuma ita tafiya.
Masha Allah.
Eh, nasarar ita tafiya, domin a rayuwa babu abin da ɗan adam ke so fiye da ya rayu. Babu. To duk abin da ya zamanto yau a ce yau kana da ƙofan da a wannan kwanakin 7 na rayuwar ɗan adam, daga Litinin zuwa wata Litinin ɗin, aka ce baka rasa abin da za ka ci ba, baka rasa abin da za ka sha ba, baka rasa sutura ba, baka rasa wurin kwana ba. To iya wannan in Allah ya bar maka har zuwa ƙarshen rayuwarka, to ai ya maka kuɗi.
Sosai.
Eh, ba ka buƙatar ƙari, subhanallah. Eh, ba ka buƙatar ƙari.
Da ya shafi fanni na filaye da gidaje da ake sayarwa, kai ɗan jarida ne. Ya yanayin aikin jaridan naka yake da kuma mutanen da suke ƙarƙashin ka?
To, shi ma alhamdulillah aiki ne wanda yake tattare da abu guda biyu dai. Nasara da kuma ƙalubale. To amma muka ɗauki ɓangaren nasara, za mu iya cewa harka ce wadda alhamdulillah al'ummar mu sun fara gane mecece harkar jarida. Harkar jarida ba komai ba ne, harka ne wadda kafin in shigo sai da aka yi min wani abu wanda raina ya ɓaci. Eh, sai da raina ya ɓaci, na ga wannan haƙƙina ne. Ya kamata 'yan jarida su bayyana ma al'umma, su bayyana ma duniya ga halin da nake ciki. Amma sai na kasa samun hakan. Abin da aka yi demanding na ga ba zan iya biya ba. To kuma rashin iya biyan ya sa ban samu abin da nake so ba. Sai na ce, a to ai aikin jarida ina ga aiki ne wanda dama kamar na sadaukarwa ma al'umma a bayyana matsalolinsu, ya za a yi a gyara. To tun daga wannan lokacin sai na ƙudiri aniya, na ce to gaskiya wannan fannin zan yi ƙoƙari in saka jari a ciki, in shigo cikin ta tsamo-tsamo, ni ma a dama da ni, in ga cewa waccan matsalan da na samu ya za a yi ni kuma in ci gaba da taimakon al'umma ta, in ga cewa an bayyana halin da suke ciki. A kwanan nan ina ga za ku ga wani incident, abubuwa da yawa sun faru, especially wanda yake faruwa kwanan nan na maganar wata mata da aka yi wani rikicin gida, wanda albarkacin harkar jarida, je ka ka dawo, alhamdulillah an samu nasara, ta samu kayanta, wanda banda ire-iren fidda labaran da ake yi ba za a samu irin wannan nasarorin ba.
Sosai. Menene ya ɗan faru a wancan lokaci, lokacin kana aikin jaridan gadan-gadan ɗin da kake ganin cewa da a ce akwai irin wannan mataki kake da haƙƙin ka misali an riga an ƙwato ma, me ya faru a wancan lokaci? Saboda mai sauraro da kallo wataƙila yana so ya ji menene ya faru ko da a taƙaice ne.
To alhamdulillah, tun da ba ku ɗauka wancan lokaci, ina ga ai bai kamata yanzu in kawo shi ba. Abu ne wanda ya shafi hukumar 'yan sanda. Wanda kuma a lokacin ina ga that was in 2016. 2016 wani incident ya faru, an zalunce ni matuƙa, wanda na rubuta koke zuwa wajen shugaban alƙalai na jihar Nasarawa a wancan lokacin. Sai to akwai buƙatar 'yan jarida su taimaka wajen bayyana wannan zaluncin da aka yi a wannan lokacin. To amma tsakanin da Allah sai ban samu wannan taimakon ba. Na yi, na yi, ban samu ba. A lokacin kuɗin da ake buƙata in bayar bai wuce ina ga 50,000 ko wani abin da ya kama da haka ba. To amma kuma at that moment babu ɗin. At that point kan ban da shi. Kuma in ya wuce lokacin za a samu matsala.
Wani abu ne kake buƙata a lokacin?
Adalci nake buƙata a gidan shari'a. Wanda tun da dai har ba ku yi ba.
Yana da kyau mu sani wannan. Misali, me ya faru har kake neman adalcin da sai ka ba da 50,000 da wani abu? Me ya faru?
Wato abin da ke faruwa, akwai wani masoyina wanda Aka kulle ba bisa ka'ida ba, aka kai shi gidan yari, kuma ya manyanta sosai. To sai ni maza sai na je duk waɗanda ya kamata in kira na kira, suka ce abin ya fi ƙarfinsu. Sai na je wajen wani mun hanya zuwa wurin shugaban alƙali na wancan lokacin, mutumin kirki ƙwarai da gaske. Ya ce, "To, ka dawo gobe." Ya ce to. To washe gari da na tashi zuwa, sai na rubuta koke, because kafin kaga irin waɗannan mutane suna buƙatar su ga wani abu a rubuce. Sai na rubuta koke zuwa wurin shi. Ina rubuta koke, sai ya ce, "To, tunda ka rubuta koke, yanzu ba abun da za a yi yanzu yanzu ba ne, sai an constitute committee sun bi abun." To shi kuma wanda nake da ƙaran a kan shi, shi ma babba ne a gidan shari'a, wanda kuma wato ya fi ƙarfi na, ba zan iya ja da shi ba. To a lokacin 'yan jarida ne kamata su taimaka Wajen labarin wannan rashin adalcin da aka yi, kuma ga matsayin da ya ɗauka.
wajen yaɗa labarin.
To amma dai alhamdulillahi, lokacin akwai wani da ake kira Barista Obere, shi ne kamar chairman na ɓangaren judiciary a majalisa lokacin.
Shari'a na.
Eh, to an yi copying ɗinsa da complaint ɗin. Kuma cikin ikon Allah ya kira ni nan take. Ina sauka ma daga ofis ɗinsa, yana hawa ya gani, sai ya sa lamba aka kira ni. Na zo, ce, "Me ya faru?" Na faɗa, ya ce, "To, za a ɗauki mataki." A gaba na ya kira wanda na yi koken a kansa, ya ce, "Ka yi ƙoƙari ka sake wannan mutum, ba mu san irin wannan." So har ga Allah, wannan shine zan iya cewa principal actor da ya ƙoƙari ya taimaka, wanda kafin ka sani dai, a ranar ma da aka sake shi daga gidan yari, a ranar ma ana yajin aiki ne. Eh, amma saboda albarkacin an sa baki, aka samu maslaha aka sake shi, wanda an yi nufin a riƙe shi sama da wajen wata 3 ko wata 5 haka. Amma cikin ikon Allah, cikin kwana 4 sai gashi an sake shi.
Ya fita. Bayan waɗannan abubuwa, akwai waɗanda suke ƙarƙashin ka suke cin wani abinci ko wani abu makamancin wannan?
Ba za a rasa ba. Tunda yanzu zan iya ce maka a ɓangaren Facebook, tunda yanzu ana maganan harkar media, harkar jarida mostly ta fi ƙarfi ta Facebook. Babu da wata kafa yanzu mai ƙarfin Facebook wanda take bayyana harkokin jarida. Wanda kuma mostly kamfanoni na jaridu duk suna da pages a Facebook, wanda ina da bazan na san akalla dai ban rasa followers ɗin da suka kai daga miliyan 5 zuwa miliyan 6, wanda na san insha Allahu yau duk labaran da za a ce iya ƙwaryan Abu arewa da insha Allah a ce iya jaridu ran fejikansu za su saki labarai insha Allah, ko wani bai ji ba, wani zai ji insha Allah.
Arewa. Sosai sosai. Akwai wani abu da yake faruwa yawanci a arewacin Najeriya. Menene yake faruwa ne? Abubuwan da ya shafi harka na sana'o'i, harka na kasuwanci, mutanen ma arewa ba sa shiga sosai. Menene kake gani yake faruwa? Mutane su jira sai gwamnati ta ba su aiki, misa?
To alhamdulillah, ni ina ganin kamar wani abu ne wanda ya samo asali tun ba yanzu ba. Kaga mu a arewa, musamman ɓangaren media ɗin nan da ya zo, babu wanda za ka gani a Facebook a ce maka ba data ake amfani da shi ba. To amma wani matashin ga data a wayansa, amma ba zai yi abin da za ta samo mashi Kuɗi ba.
kuɗi ba.
Sai dai ya koma ya ɗora wannan ɗan siyasan, ya ɗora wancan ɗan siyasan, ya yaba wannan. Ba ya san wannan mutumin ɓarawo ne, ya san wannan mutumin sanadiyyarsa ne ya sa ƙila bai je makaranta ba, ƙila sanadin shi ne ba a masa hanya a garinsu ba. Duk wani harkan ci gaba da ya kamata gwamnati ta kawo ya rayu da shi, wannan mutumin yana ɗaya daga cikin waɗanda ummul aba'isin da suka hana irin wannan ci gaba.
Sosai.
Amma fa saboda ƙila wata ran zai iya samun 5,000 ko 10,000, to sai ka ga ya je yana ta posting ɗinsa. To shi kuma duk wanda yake irin wannan, su shugabannin gani suke a to ai su wane dai at least dai abin da muke dai koya ne dai Suna appreciate. To kaga zuciya kusan zan ce ta mutu. So 'yan siyasa sun taimaka wajen matasanmu, irin kaga mutane sun yi lakwab. Yanzu kaga iya Facebook ɗin nan ya ishe mu arziki a arewa, musamman arewa.
sosai
Yanzu ka ɗauki a kudu, ka ɗauki wani da ake kira ɗan wasan barkwanci, misali a Sabinus, akwai wani yaro Home of Laughter, akwai irin su Funny Bros, akwai irin su Barista menene wannan Titus da sauransu, wanda za ka ga a yau in za su sake bidiyo, zuwa gobe viewers za ka samu sama da miliyan 1. To a arewa babu da matashin da zan ce maka yana da waɗannan da na lissafo ɗinnan, da wahala ka samu matashi ɗaya a arewa. Wanda ba waɗannan duka wannan ma ba a lissafin su ma a kuɗin ma ba a lissafin su ake ba, wanda sun dame su. To amma mu arewa in ka shigo za ka kawai gara su je su kalli waɗancan 'yan kuɗin.
Da su kalli mutane.
Yes. To namu in sun fara tasowa, wannan ya yi ƙoƙari ya ɗan yi bidiyo, iya ma ɗan arewa ya tsaya ya kalle shi, gani yake ɓata lokaci.
Ɓata lokaci ne.
Balle har ya kai matsayin da za a ce Facebook ne sun fara biyan shi. So muna da matsalar mu na cikin gida wanda to muna fatan dai a samu gyara.
Shi ne.
Eh, muna fatan a samu gyara.
Daga ƙarshe, menene shawararka ga matasa, musamman ma a wannan hali da ake ciki da kuma abubuwan da suke faruwa na yin karatu, jiran gwamnati ta baka aiki da sauransu? Ne wannan irin shawarwari za ka ba matasan mana arewa?
To alhamdulillah, ni shawara da zan bayar na farko shine from day one ya kamata ma mutum ya fidda tsammani ya yi karatu duk da zai yi, amma kar ya sa lissafin sa wai cewa gwamnati za ta ba shi aiki. In aikin ya zo, wannan la ba'asa, ba matsala, amma ya yi tunanin wai gwamnati, because za ka sha mamaki in na gaya maka a tsarin da ake tafiya fa babu fa kofan da aka aje ma talaka, babu. In gidan ɗan sanda ne, akwai series of waɗanda za su ga namu. In gidan receipt ne, in gidan kowane ɓangare an faddasa jama'an da ake buƙatar a ɗauka. So ƙofar da talaka ke samu, wanda Allah ce ɗan buɗa masa kawai ya bi ya shige, ba wajen ana son shi ba. To a haka ba ake tafiya. Saboda haka kai dai Allah ya taimake ka, ka samu ka ɗan san fari da baki, ka iya rubutu, ka iya ɗan karatu, to ka nemi yadda za ka yi ka rayu. Yawwa, cikin hanya mai sauƙi, ka nemi sana'an ka dai, ba a mutu ba a yi rai ba dai, a ta tafiya a haka. So ya fi da ka zo kai ta tunanin wani gwamnati ce za ta baka aiki. Yanzu misali ka ɗauki irin abubuwan da ke faruwa da gwamnan Kogi, me amfanin yanzu irin wannan? Ka jibi irin kuɗin da ake tuhuma.
Ana ganin kuma matashi ne.
Matashi ne. To ya ɗebi kuɗin, yanzu wace sana'a yake? So sannan kuma in ka so ka sake tambaya, sai ka ce to shi yanzu wannan kuɗaɗen da ya ɗauka me zai da su? To amma kuma za ka yi da ni na gaya maka wannan shine tsarin gwamnati. Ita ce tsarin gwamnati. Duk gwamnan da zai ce shi ba zai yi sata ba, to gobe za ka ga talakancin da aka ki satan masa kuɗi, za ka ga yana mashi dariya.
Saboda ya tsiyace.
Ya tsiyace. Of course yes. Because duk gwamnan da ke Najeriya ba mai ɗaukar naira miliyan 10 a wata. Babu shi. Wannan albashinsa ne na naira miliyan 10, babu. To amma ina suke samun kuɗin da suke abin da suke da shi? So wannan matsalar fa ta Yahaya Bello, mun yadda gaskiyar nema a ƙaddara gaskiya ne ya sata. To amma abin tambaya shi ne, shi kaɗai ne?
Sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar kamo kenan a wannan tattauna da muka yi a shirin kasuwanci tare da Sani Ahmad Zangina, wanda ɗan jarida ne, ɗan siyasa ne, kuma ɗan kasuwa ne, wanda muka shafe akalla kimanin mintuna 30 muna tattauna da shi. A madadin shi bakon da muka tattauna da shi, ni Muhammad Suleiman Yobe da na shirya na gabatar nake cewa ku biyo mu a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin. Da fatan dai in muka gayyaci ka dan hirar bata kare ba.
No, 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 insha Allah, alhamdulillah.
To da lawura godiya sosai.
Wani lokaci da buƙata ma da insha
To da lamura godiya sosai.
Hakika yara sun kasance aji na farko da za mu ba wa kulawa.
wajen bunƙasa ilimi, tarbiyya har ma da abubuwan nishaɗi, domin idan an wayi gari su ne manyan gobe. Shirin Yara Manyan Gobe ya tanadar muku da abubuwan ban sha'awa wanda ya ƙunshi faɗakarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa, domin yaranmu su ne abin alfaharinmu. Eh, yi gudu sosai, ba wanda ya isa ya kama ni domin ni mutumin biredin citta ne.
149, to mu tafa wa kanmu gabaki ɗaya.
Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da muke haska muku daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi da misalin ƙarfe 6 na yamma zuwa 6:30 na yamma. Yara su ne manyan gobe. Tozali TV, idonmu a ko'ina.